Wannan kuma wato rubutu ne na sha, shi kuma na dafa'i. Eh, na dafa'i, na tsari. Wato shi amfanin rubutun sha gurin dafa'i shine duk abunda zaka sha ko ka ci da sunan dafa'i, to shi ba'a cika karya maka shi ba. Yana da wahala a karya shi saboda me? Saboda ya cuɗanya da jikinka. Don in ka sha rubutun nan, to saboda haka wani abu wani sai yayi tasiri a jikinka, ya bi jikinka, ba zai fita ba. Sannan idan dafa'i ne na cin abu, aka ce a dafa rubutu da kaza a sha ko a ci, to shima in ka ci sai nama ya tsiro da wannan abincin da ka ci. To irin wannan dafa'in ba a cika karya maka shi ba. Yana tasiri, yana daɗewa yana tasiri a jiki ƙwarai da gaske. Saboda haka shi wannan ɗan uwa mai albarka da ya nemi a hahhaɗa da rubutun sha a cikin abubuwa da ake badawa, to ba ƙaramin taimako yayi wa ƴan wannan makaranta ba. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, shi kuma wannan aikin yadda yake, wato ana rubuta Suratul Tauba ne. Suratul Tauba, amma duk aya ana rubuta Falaki da Nasi. Duk aya ana rubuta Falaki da Nasi. Duk aya ana rubuta Falaki da Nasi. Saboda haka idan aka gama, to sai a wanke. Eh, ana wankewa da kowane ruwa, amma aka samu in akwai rijiya a maƙabarta mai ruwa, to a samo ruwanta a wanke. Eh, musamman kuma idan maƙiya sun matsa maka. In ba su matsa maka ba, ba matsala. Kuma ko ba a samu ruwan ba, ba matsala, ko ina ma sai a wanke da shi. To idan aka wanke rubutun, shima a wanke shi da ruwa mai yawa wanda kaman zai maka sati 2 kana sha. Idan son samu ne a samu randa ta ƙasa a saka, ba dole ba ne, za a iya sawa a komai. Amma idan da dama a samu randa a zuba a ciki. To idan aka tashi sanda za a sha, akwai ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ke nawa yana can. To idan ka same shi ka daka shi, to sanda zaka sha sai ka dinga ɗiba kana ɗan danƙa, ka ce bismillahi, sai ka zuba a cikin rubutun, sai kayi bismillah sai ka sha. In son samu ne ka sha kafin ka ci komai, ko kuma sanda zaka kwanta ka gama cin komai, daga shi ba zaka ƙara cin komai ba, to sai ka sha. Either ko da safe ko kuma da daddare, wanda ka zaɓa. Saboda haka wannan dafa'i ne mai ƙarfin gaske wanda mutum zai ji a jikinsa, zai ji a jikinsa idan yayi insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu.